Malam, in ka duba hatta a tunda muna maganar mu'amala ne zamantakewa. Mu mazaje cikin karamci da karramawa da Allah subhanahu wata'ala ya mana, sai ya sahale mana zama da mata daga mace ɗaya, biyu, uku har guda huɗu. Wasu gidajen malam, daga cikin abin da ke ɓata farin cikin wannan gidaje, su matan buɗe ƙofar kawo musu labaran abokanin zamansu. Wance ta miki kaza, wance tana miki kaza, wance kaza, wance kaza. Daga ƙarshe sai duka sai su tsaya akan zargi da zato. So ni na ga gidan auren da kusan irin wannan ɗaukar jita-jitan sai da zama dalilin mutuwar abokiyar zama. Ba wai kashe ta aka yi ba, amma damuwa da zama cikin wannan baƙin ciki har ya kai ga ya ɓata mata zuciya. To irin wannan wani shawara zaka ba su gidajen aure cewar ya kamata fa kada su bar ƙofofin da za su hana musu jin daɗi, kuma su ɗora zir'a su akan fitinar da ba a san ranar ƙarewarta ba?
To kamar yadda ka faɗa a nan wajen, lalle su mutane mata da suke zama a gidan aure, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya tsara haka, Allah ya yi tsarinsa. Kamar yadda ya faɗa, fanki kuma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Saboda haka idan Allah ya kaddara mace ba ita kaɗai bace a gida tare da wasu mutane, idan har za ta ɗauki jita-jita na cewa wance za ta min kaza, ko wance tana miki kaza, ko wance ta je guri kaza ta ce kaza, ba tare da tasbiti da ta haƙiƙin waɗannan labarun ba. Kuma an samu tasbiti da haƙiƙi ma ba ke ne kamata ki ɗauki doka ba, saboda dukan ku a ƙarƙashin dokar wani kuke.
Na'am.
Saboda haka a iya zuwa a gaya mai gida cewa ga abin da take, ga abin da take min. Shi mai gida shi ya san salo da hanyar da zai bi wanda ba zai tada ƙura ba, kuma hanyar da za a sulhunta tsakani idan ana yin wannan abun a daina shi. Sannan kuma wallahi malam, daga cikin abin da ya kamata mata su sani kuma su yi imani da shi, su yadda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Duk abin tsoron shine wance ta je tana so ta ƙwace min miji, wance ta zo tana so ta halaka ni, an ce ta je tana ƙoƙarin ta haukata ni, ko ta je tana ƙoƙarin ta lalata min tarbiyyar ƴaƴana, ko tana kaza. Duk waɗannan abubuwan da za ta je ta yi kutun gwila, duk abin da za ta yi, idan dai mutum yana da yaƙinin cewa ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya ɗora mishi, to Allah ba abin da zai same shi. Ke ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da kar ma mutum ya sa wani abu a ransa. Amma a kai mutum saboda kunce-kuncen wannan ta kawo miki magana ki ɗauka, wannan ta kawo miki magana, ka ga mace tana cin abinci malam ba abin da babu a gida, amma kullum tana rame.
Subhanallah.
Saboda wani abu na gaizi da yake cikin zuciyarta wanda ba zai iya fitowa ba. To kaga irin waɗannan mu'amala ya kamata mata su gane cewa shi fa zaman aure zama ne na farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama raba aiki, ba wai da aka kawo wata a bayanki an kawo ta dan tafi ki ba ne ba. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yufriku mu'minun mu'mina, kada mumini ya tozarta wata mumina, in kariha minha khuluqan, idan ka ki wasu hali a wajen ta radiya minha al-akhar, ai ko wanda ka yarda da shi. To wanda ka ki a wajen ta din, idan ka kawo wata ita cike maka gurbi za ta yi, ba wai ita ta riga ta zo ta yi superseding wancan tafi wancan ba ne. To saboda haka ya kamata mata su yarda cewa akwai izza ta zamantakewa ta aure, akwai farin ciki da jin daɗi da ya kamata mace ta samu a gidan aurenta. Idan ta bari a dalilin wata ita ta kasa ta hana kanta jin wannan daɗin, to ta cuci kanta.
Ta cuci kanta na.
A zo a yi ta gwada mace malam, a gwada BP a gaba ya hau ba, a gwada siga a gaba ya hau ba, a gwada gishiri a gaba ya hau ba, a gwada magi a gaba ba abin da ya hau malam. Kawai abin da yake damunta shine wani abu ne ta kulle a cikin zuciyarta wanda wata kawa ta zo ta gaya mata, har ta zo ta faɗi rashin lafiya ba a ma san me yake damunta ba. Saboda da yawa daga cikin mata yanzu depression ne yake damun su, kuma yana daga cikin dalilan da ake samun shaye-shaye mai tsanani a cikin matan aure a yanzu.
Shi damuwa.
Shi damuwa. Da ta samu wani syrup ta sha sai ta ga kamar ya rage mata wannan damuwa ta kwanta, shikenan sai ta yi wani. To kuma irin waɗannan ƙawayen su kuma sun ƙi zama a gidan aure, sannan kuma suna yawo suna kashe gidajen aure. Da daman su haka suke. Wasu kuma suna cikin ni'ima suna gidan auren su, amma tare da wannan za su ɗebo wani zance su zo su halaka wani auren kuma. Su kuma su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan aikin da suke yi aiki ne na wakilan shedan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi da aka rawaito daga gare shi, shedan yana zuwa ya kafa mumbarinsa, yana tura wakilansa su je su yi aiki. Wani zai dawo ya ce ai na je gurin wani ban gushe ba ina zuga shi sai da ya sha giya. Sai shedan ya ce kai ba kai komai ba da Allah. Ya ce kai ba, ya ce ni ma na je ina tare da wani suna zaune ban gushe ba sai da na tabbata cewa na raba tsakaninsu kuma ɗaya ya kashe ɗaya ko ɗaya ya soki ɗaya. Sai Allah ya ce kuma duk ba ku yi komai ba. A'a, sai ina za ku yi wani abin kirki? Sai wani can ya zo, idan ya zo sai ya ce ni ina nan Ina ban gushe ba, wane da wance suna cikin zaman lafiya gidan aure suna zaune, sai da na yi kutungwila na shiga na fita, sai da na tabbata cewa wannan auren ya mutu, an faɗi kalmar na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shaidan sai ya ɗauki hular sarauta sai ya saka masa.
La haula.
Me yasa bai damu da mai shan giya ba? Me yasa bai damu da mai caca ba? Me yasa bai damu da abokanai biyu da suka yi faɗa ba? Me yasa ya damu da aure? Saboda aure sila ce da ake samun bayin Allah na gari. In aka datse aure, ai an datse hanyar da za a samu ma mutanen da kirki. Ka gane plan ɗinsa? To saboda haka la'anatullahi ala shaitan, shi wannan shine ma manhajinsa. To mutanen da suke ƙoƙarin zuwa gidajen aure don su rusa su, to wa'annan mutanen wakilan shaitan ne, ko sun sani ko ba su sani ba, kuma ko suna so ko ba sa so. Sunayen su kenan, sunan su na halal yankakken suna shine su wakilan shaitan ne. Kuma duka idan aka koma lahira akwai hisabi a gurin Allah tabaraka wa ta'ala.
Akwai hisabi, akwai
Eh, Allah sa mu ji tsoron sa.